Shahararren ɗan bindigan nan wanda aka fi sani da Ado Aleru ya nemi afuwar mutane waɗanda aka kashe ma 'yan uwa a yankin jihar Katsina da ma ɗaukacin Najeriya gaba ɗaya. Wannan magana ita ce ta sanya rashin shakku a cikin zukatan mutane na tunanin cewa wannan sulhu da aka yi ya haifar da ɗan ɗa mai ido. Ƙasar gwamnan ɗan ta'addan Najeriya Ado Aleru ya nemi gafara ga jama'a bisa kashe-kashen da aka aikata a baya. Ya yi wannan roƙo ne a wajen zaman sulhu da aka gudanar a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. Ado Aleru dai ya buƙaci a ajiye makamai domin a fara sabon gini na zaman lafiya tsakanin al'umman Katsina da kewayen. Ƙasar gwamnan ɗan ta'addan dai da ake nema ruwa a jallo, Ado Aleru ya roƙi jama'a da su yafe masa bisa laifukan da suka shafi kisan kai da kuma ƙwace dukiyoyi da aka aikata a baya. Ya bayyana hakan ne a wajen zaman sulhu da aka gudanar a wasu gungun 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Faskari na yankin jihar Katsina. Legit Hausa ta tattaro bayanan Ado Aleru ne yayin da ya yi wannan bayani a lokacin da aka gudanar da zaman sulhu a yankin Faskari na jihar Katsina. Ado Aleru dai ya fara jawabinsa ne da harshen Fulatanci kafin daga bisani ya fassara da Hausa domin kowa ya fahimci me yake magana a kai. Ya ce an yi kuskure a baya, amma lokaci ya yi da kowa zai rungumi juna domin gina sabon tsarin zaman lafiya a yankin da ake buƙata. Ado Aleru dai ya ce yana yi wa kowa fatan alkhairi tare da kira da a manta da abubuwan da suka faru a baya. Ya yi kira ga da a rungumi juna a yafe wa juna, inda ya ce duk waɗanda aka yi wa wani abu da suke ganin an manta da suke ganin an munana musu, su yi haƙuri a sake ginin zaman lafiya tsakaninsu da su. Ya ƙara da cewa kowa ya iya ba da gudunmawa, kowa zai iya ba da gudunmawa wajen samar da tsaro, matuƙar aka ajiye makamai da komawa yin mu'amala a cikin lumana ba tare da ana yaƙi tsakanin juna ba. A cikin jawabinsa dai, Ado Aleru ya buƙaci al'umma da su daina tozarta juna saboda bambancin harshe ko kuma ƙabila. Haka kuma ya shawarci iyaye da gwamnati da su gina makarantu domin yara su yi karatu domin samun ci gaba wanda mutane za su cire jahilci a cikin rayukansu. Ya kuma buƙaci waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa da su je su yi domin su amfana da zama cikakkun 'yan ƙasa a cikin ƙasar nan ta Najeriya. Ado Aleru dai ya yi kira da cewa ƙofar komawa gona a buɗe take ga duk wanda yake son komawa gona a yankin da yake da gona. Ya ce idan aka zauna lafiya, kowa zai iya ci gaba da rayuwa a ko'ina ba tare da tsaro ba ko barazana da rayuwarsa. A ƙarshe dai Ado Aleru ya yi roƙo mai taushi ga jama'a, inda ya ce duk wani ɗan bindiga wanda ya san yana da bindiga to zai ajiye makamansa domin ya rungumi zaman lafiya a yankuna da dama. A wani rahoton za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun yi kwanton ɓauna sun farmaki wasu jami'an tsaron NSCDC. Rahotanni sun nuna cewa maharan dai sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin jami'an da suka harba a nan take. Sanadiyar farmakin, wasu jami'ai guda huɗu da ke cikin motar NSCDC sun samu munanan raunuka, kuma an aiwatar da su an gabatar da su a asibiti da ke kusa da yankin. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma, sai dai mu ce Allah fi da a'i ga rogo, domin wannan zaman sulhu muna fatan ya haifar da ɗan ɗa mai ido. Mu ne muku fatan alkhairi.